Kowa ya yi gwamnansa lafiya shekara takwas takwas. Duk wanda ya yi storm into gwamnati a jihar Jigawa, ba magana cikin gida, waje yake komawa ya gayyato wanda suke jam'iyyar adawa su zo su nutse saboda ya miƙe ƙafa ya yi gwamnatinsa lafiya. Amma yanzu a jihar Jigawa mun samu kanmu a wani yanayi saboda wannan gwamnan ana bin sa da ƙiyayya da sunan soyayya.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Ma jagoran mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Ita siyasa kullum nema take ta cakuɗa ko'ina, ta shiga ko'ina. Yau siyasa ta shiga malinta, ta shiga kowane salo na rayuwa. Siyasa ta zama komai, siyasa ta zama rayuwa, siyasa ta zama addini ma. In mutum ya kira ta haka bai laifi ba. Alhamdulillah, jihar Jigawa ta hau wani gwadabe, ta hau wani layi wanda idan wannan layin ya tabbata ko ya tafi, to jihar Jigawa ta shiga la ha'ula'i. Mutanen Jigawa, 'yan siyasar Jigawa da ita kanta jihar da mabiyan jihar da kowa da kowa ya shiga la ha'ula'i. Menene wannan? Shine matsala da take nema ta faru ko ta faru ko take nema ta faru ko mu magoya baya muke nema mu haifar da ita tsakanin gwamnan Jigawa mai ci da kuma mai gidansa wanda ya yi masa dukkan abin da mai gida yake wa yaronsa don ya zama gwamna. At least akwai abin da ma mutane ba su sani ba sai wasu daga ciki ƙalilan. Mai girma ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya yi wa nasa yaron abin da ba wani mai gida ma da ya taɓa masa irin wannan. Abu na biyu shine shi dai mai girma gwamna, duk abin da ake nema a siyasa don mutum ya zama ɗan siyasa ko ya tsaya zaɓe a zaɓe shi ko ya ci zaɓe ko kuma ya shiga layin siyasa, ba wannan ne suka ba shi dama ko suka taimake shi domin ya zama gwamnan Jigawa ba. Ba shi da wata kariya da ta wuce Badaru, ba shi da wata gogewa, ba shi da wani tarihi, ba shi da wani record a siyasa da ya wuce na Badaru.
To amma ana magana an hana shi gudanar da al'amuransa na gwamnati a matsayinsa na gwamna mai cikakken iko, ana ta nuna mai yadda an kane ne harkokin, sannan ana nuna mai lallai ga yanda zai yi, ga yanda zai yi.
A jihar Jigawa ko a jihar Kano kake magana? Ni fa jihar Jigawa nake magana.
Magana nake ma ta jihar Jigawa.
Ai tun da mai girma ministan tsaron Najeriya ya gama gwamna a jihar Jigawa bai taɓa sa baki ba, wani nasa bai taɓa sa baki ba.
To me ya kawo rikicin?
Hasali ma ba ma shi da ƙofa, an ce ma bai isa ba. Ya kau da kai, ya tsame kansa. Duk abin da zai yi fa don ya bar gwamna da gwamnati da mabiyansa su ji daɗi su gudanar da mulkinsu lafiya, mai girma ministan tsaron Najeriya shi ya yi, ya kwashe sabgarsa ya tafi can inda take. Duk abin da zai yi don ya haɗa fitina ko ya tada wata masifa don kada a dama wa wannan gwamnati lissafi, mai girma gwamna ya kiyaye. Tun da ya fuskanci ina aka dosa, tun da ya gane ina aka sa gaba, ya ja mutuncinsa da darajarsa da ƙimarsa ya kama hanya ya gaba. Amma abin da zai baka mamaki shine duk da wannan jan mutuncinsa da darajarsa da ƙimarsa da ya ja ya gaba ya zuba ido, Har yanzu wannan bata hana ana biyo bayansa da abubuwa marasa kyau. Daga cikin irin abin da muke ta tunani har muke kallo ko muke da damuwa, ita ce a yadda ake faɗa akwai yaron da ya taɓa zaginsa a baya. Sai muka samu labarin cewa yana da standard order ta wani kuɗi da yake kamar ko miliyan 1 misali. Aka ce tun da ya wancan zagin na farko sai aka ƙara masa girma. Ba ina tabbatar ma haka ba ne, tunda ni ban san komai a cikin gwamnati ba, ba na tare da su, amma abin da ya samu labari, aka ƙara masa standard order, aka buɗe masa ƙofofi da taskokin gwamnati. Duk inda ake da wata sabga in ya je, abin da ba za a yi wa wani ba ma shi za a yi mar. Ya ilahi, yaushe alheri ya zama sharri?
To amma daga ɓangaren shi ku yaran Badaru ba wani abu da kuka yi wanda zai sa gwamnatin nan ta ji kun yi mata wani abu na ba daidai ba?
Ya ilahi, yaushe? A to in akwai, ai ita siyasa a buɗe take, me aka yi? Ni abin da na san an yi.
An fa ce lokacin da aka zo za a ba da kuɗin tallafi a Majiya, ba ku ɗauka kun danƙa wa gwamna ba, sai kuka tafi kuka kama rabawa da kanku kuka yi gaban kanku bayan kun san akwai gwamna a garin nan.
To ɗan jarida, alheri laifi ne? Ko cewa aka yi a wacce doka ko wacce ƙa'ida aka ce mutum yana da damar yin taimako, ga masu taimakon ga masu buƙatar taimakon, in dai ba akwai wata ƙullalliya ba, meye dalilin da dan mutum ya taimaki mai buƙata, me wanda yake cikin iftila'i, wanda na abin nan na rayuwa ya same shi, ya je ya taimake shi, ya ce gashi ya samu sauƙi na abin da yake fuskanta, tallafi ne na yanayi da Allah ya ɗora masa, zai rage masa wasu abubuwan na cikin yanayi na wanda aka yi wa mutuwa ko wanda yake da rashin lafiya, an taimake shi. Ina taimako ya taɓa zama matsala banda a jihar Jigawa? Sai a turo wani mutum ko kuma ya turo kansa don neman shiga ko don neman yadda. Kaga mutum yana magana yana fusga, mutum yana magana yana soshe-soshe. To idan ka tambayi malaman aɗabaƙu za su baka amsa. In ka ga mutum yana fusge-fusge ko ka ga mutum yana soshe-soshe, ni ba zan kira sunansa na yanka ko in kirawo sunansa da yanayinsa yake fassarawa ba, amma masu hankali za su fassara. Babban saƙo da nake son turawa ko aikawa shine, kowa ya yi gwamnansa lafiya shekara takwas takwas. Duk wanda ya yi storm into gwamnati a jihar Jigawa, ba magana cikin gida, waje yake komawa ya gayyato wanda suke jam'iyyar adawa su zo su nutse saboda ya miƙe ƙafa ya yi gwamnatinsa lafiya. Amma yanzu a jihar Jigawa mun samu kanmu a wani yanayi saboda wannan gwamnan ana bin sa da ƙiyayya da sunan soyayya. Sule Lamido, Saminu Turaki, ministan tsaro Badaru, duk sun yi gwamnoni, ba wanda adawa ba ta zo ta narke masa ta bi shi ba. Shi gidan nasa ma ake so a tarwatsa masa da sunan soyayya. Meye gidansa? Shine jihar Jigawa da APC Jigawa. A yanzu shine uba, shine jagora, da wanda ya so da wanda ya ƙi, da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba, Allah ya yi shi ba. Za a zo cikin bayani, wanda za su saurari audio za su saurari cikakken bayani na ya aka ya zama, wacce gudunmawa aka yi masa. Yanzu shi fa amana, addini, ma'amala mai kyau ita ta bashi gwamna, ba iya siyasa ba, ba gogewa ba, ba arziki ba, ba dan zai iya ba ko zai iya ɗaukan ɗawainiyarta.
Irin wa'annan maganganun da kuke na gori kamar su ne suke tunzura magoya bayansa wajen yi muku raddi.
Ƙafafunsa guda biyu ne. Ai ita siyasa dama gaba ɗaya akan gori aka gina ta. Na in kayi daidai a zo a ce kayi, in kayi ba daidai ba a goranta ma ka ji zafi ka gyara. Mu ne masoya na gaskiya. Badaru baya faɗa, kuma Badaru baya bai a tarihinsa babu faɗa. Mutum ne shi wanda Allah ya yi shi wanda ake cewa ruwan sanyi mai dafa ganda.
Ku yaransa ne kuke faɗa yanzu?
Shi da ruwan sanyi yake sabgarsa, kuma duk nasarar da ake nema a rayuwa Badaru ya yi ta. Badaru fa Badaru ne tun bai zama gwamna ba. In ka ɗauko ministocin Najeriya 50 da wani abu ka ɗora su a sikeli, ka mai da Badaru ka tariye baya ka koma, ka ɗauko Badaru 2014 ka sa shi A sikeli sai ya rinjayi duk ministocin Najeriya ta fuskar tattalin arziki da rufin asiri. Duk wanda ya san Badaru ya san shi a ɗan kasuwa. Duk wanda ya san Badaru ya san shi a mai arziki. Duk wanda ya san Badaru ya san shi a international businessman. Ba wai sai da ya shigo siyasa siyasa ta yi masa riga ba. Irin su Badaru su suka yi wa siyasa riga. Mutum ne wanda ya je ya ɗauko su tarakta muna gwamnati ta PDP a lokacin. Wahalar da ya ba mu, ba mu taɓa lissafin ya za a ci zaɓe ba. Lissafinmu ya za mu ƙwaci zaɓe ake yi a 2015 kenan. Mutum ne wanda a 2011 ya gangaro ya taho da siyasarsa da sutaraccarsa, wanda gogaggiyar gwamnati wa irin ta Alhaji Sule Lamido, wacce ta san me ta san ina aka kwana ina aka tashi. 'Yan siyasa gidi lakadan, amma wannan mutum mai ƙarfin taurari irin na siyasa ya zo ya yi mata mangara ɗaya, sai da ƙarfin tuwo da ƙarfin mulki da kuma yadda aka taho a jihar Jigawa an ɗora ta akan gwadabe na abin arziki. 'Yan Jigawan aka taru aka ce a'a, kada a bari wannan abin ya tsaya. Lallai mai girma gwamna Sule Lamido ya ja ya koma domin manufofinsa masu kyau ne. Kuma har gobe ba ma a gensin ɗinsa, yana daga cikin Jigawa, ko kana siyasa ko baka siyasa, shi uba ne mai mutunci mai karamci wanda ya san girmansa ya san darajarsa. Amma ina da labarin ya aka yi tazarce. Duk wanda yake siyasar Jigawa ya Badaru ya yi masa da ya ya ƙwaci kansa da ya yi maimaita mulki. Saboda haka tarihin Badaru tarihi ne mai kyau. Tarihin Badaru tarihi ne wanda duk ɗan siyasa fa da yake ƙasar nan akwai irin nau'in abin da ake sa masa na irin abubuwa na zarge-zarge da waye. Badaru ne kaɗai ɗan siyasa guda ɗaya da za ka ji iya abin da za ka ce wa Badaru a ko ɗan adawa ko me ka ce masa wai ba zai iya ba ko marowaci ko waye. Wannan abu yana ba mu mamaki, amma za mu zo da biya, za mu zo da bayani.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine gwamna da gwamnatinsa wanda suke so ya kai labari ya gina abin arziki, kar su zo da fuskar soyayya wanda ya fi son sa sama da kowa, wanda ya fi taimakonsa sama da kowa, wanda ya fi jansa a jiki sama da kowa, wanda ya fi ɗaga darajarsa sama da kowa, wanda ya fi mai da shi mutum ya kawo shi inda yake yanzu, wanda ba shi da tarihi sai nasa, ba shi da wata kariya sai tasa. A littafin siyasa ban ce wani ɓangare na rayuwa ba. Kar ya yadda a sauya shi daga mutum mai amana, mutum mai addini, mutumin da ya san ya kamata, ya duba kurayen da suka taso za su cinye harkar. Da taimakon Allah da taimakon mai gidansa ya yi saukelin suru ya kawo inda yake a yanzu. Kar ya yadda ya zaɓi wasu masoya na ƙarya 'yan cin abinci wanda za su yi amfani da wannan damar domin su cutar da shi da sunan soyayya.